ECOWAS, ECOWAS, ECOWAS. Wai me ECOWAS ɗin nan take nufi ne? Wasu ECOWAS ɗin wai ko mayu ne? An ko mayu ne wasu ECOWAS ɗin nan ne jama'a. Sun hana musu kuni, sun hana mu shaƙat. Kun ce ba za mu iya yin komai ba, mu ɗaya mu karan kanmu ba za mu iya yi ma kanmu komai ba. Kuma kun da mu aka sai mun dawo cikin ku bayan mun fita. Wato wannan labarin da gani an yi postin ɗazu cewa wai dattawan ECOWAS sun yi taro, sun fitar da kwamitin da zai bincike, zai bikon ƙasashen na AES guda uku suka fita domin su dawo a cikin ECOWAS. Wannan abin ya so shi ban dariya, ya kama da wasan yara wallahi tallahi. Yau su dattawan na Afirka na ECOWAS ɗin suna ina a lokacin da aka mana ƙasashen namu cin mutuncin da haikar suka fita? Suna ina a lokacin da aka mana wannan zaluncin da aka yi mana a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasashen mu? Me yasa su dattawan ba su yi to suka nuna dattako ba a lokacin, su nuna cewa a'a, abin da aka yi bai kamata ba, saboda su dattawa ne su a cikin wurin. Su nuna abin da aka yi ƙasashen namu bai dace ba. Sai su yi magana kafin wannan, tun kafin a ce wannan lamari ya zo ya kwaɓe. Amma sai bayan lamari ya zo ya caɓe, an riga an zalunce mu, mun riga mun gane mun hita. Yanzu a ce ba an dawo an yi kwamiti wani zai yi bikon mu, ai bikon mu amari ne mu, za a yi bikon mu. Kai ka ji wani iskanci da Allah. Wai za a yi bikon mu, amarya ta ci gidansu. Ba biko ba, biko ku. Ƙyarre ne wayo ko da ku duk magana ku ta ƙare akan ƙasashe, saboda kun ga ƙasashen mu sun ɗauko hanyar za su ci gaba. Hanyar za su tsallake ku shine kuna ta ƙoƙarin yadda za ku yi ku ga cewa kun durƙusar da mu. Munafukan banza, munafukan wofi, shegun ƴan kwangilar kafuran banza. Kun ɗauko kwangilar Faransa da Amerika kawai sai su rage ƙasashen mu, amma saboda ku daƙiƙai ne, dattawan ECOWAS ɗin da ku da ECOWAS ta ku gaba ɗaya. Kullum ba ku ran aiki sai dai ku wai ƙasashen mu su dawo. Su dawo ina? Haba. A in kun san ana mutuwa a dawo, to wayannan ƙasashe za su dawo ECOWAS. In ku ba a mutuwa a dawo, ba maganar komowar su a ECOWAS. Ku yi haƙuri ma in kuna, kai kuma haƙuri in kuna so. Kar ma ku haƙura in kuna so, don ubannin ku. Ba maganar koma a cikin ECOWAS. Wannan abin naku ya zama iskanci wallahi. An yi amfani da ku, an zo an yi amfani da Talon, an ga duk waɗannan hanyoyi sun rasa, sun ƙi cin nasara. Shine kuma yanzu an dawo akan dattawan ECOWAS. Su dattawan, ku dattawan kuna ina ko da aka mana cin mutuncin da ƙasashen suka yi ta? Kuna ina ku dattawan a lokacin? Ko ku a lokacin ba dattawa kuke, kuna jarirai na lokacin ko da aka mana wannan cin mutunci? Sai yanzu na ku zama dattawa. Yanzu da ake so a dawo a zalunce mu, a dawo mu dawo cikin ECOWAS ɗin. To ta ci ubanta ECOWAS ɗin. Allah Ubangiji ya ƙara wargaza ta, Allah ya ƙara tarwatsa wannan ECOWAS ɗin da wanda suke cikin ta, Allah ya wargaza su. Tsinannun banza, munafukan banza, wallahi munafukan wofi. Kawai ku ba ku da aiki kullum sai dai ɗauka kwangila Turawa, kullum sai abin da Turawa suka zo sun ka samu ku a cikin ƙwaƙwalwar ku, shi kuke amfani da shi kuke cutar da al'ummar ku. Kullum ku burin ku dai ku ga al'ummar ku ta durƙushe. Ana so a ci gaba ƙasashen mu samu 'yancin kansu, a ku kullum burin ku dai ku ƙara durƙusar da ƙasashen mu. To Faransa ta ci ubanta. Uban America. Ƙyarre ne wai wallahi Allah. Ko da kuma mutane, ko da aka ba su ku duk lokacin kun ga wani ɗan ci gaba zai samu mutane sai ku zo ku tai musu munafici, ku tai musu hasada. Azzaluman banza, azzaluman wofi, wallahi tsinannun banza, tsinannun wofi. Mun ƙi mu dawo cikin ECOWAS, ta ci ubanta ECOWAS. In dai mu ne rayuwar ECOWAS, to in ta yi rai dubu ta mutu. Insha Allah. AES in Allah ya yarda sai ta zama zakaran gwajin dafi a duniya, insha Allah. Ko kuna so ko ba ku so sai kun ga ƙungiyar AES ta zama abin alfahari a cikin ƙasashen mu na Afirka, har ma da duniya baki ɗaya, insha Allah. Su ba wani munafiki zai ƙara dawo ya mun magana wai mu dawo, mu dawo ina? Mun ƙi mu dawo ɗin. Ƙyan rainin wayo kai wallahi, ƙyan iskan gari.